Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وزكريا إذ نادي ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. يا رسول الله كان بتي النبي زكريا شيما وندا bayan ya tsufa alaihi salam yana cikin mutanen Imrana mahaifin Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Lokacin da shi Imrana ya rasu sai matarsa tana da juna, ita Hannatu kenan. Sai ta ce Allah a cikin cikin nan nawa yadda mijina Imrana limami ne a masallaci, to zan mai da mayinsa abin da ke cikin cikin nan nawa. To ina mai shakar musulunci, ka daga hannunka ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Ma'ana abin da ka faɗa ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka cewa babu wani, ba wani Allah abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai. Ka tabbatar da wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma annabin Allah ne. Ka tabbatar da wannan? Ka tabbatar. Shi abin da ka faɗa da larabci din. Sannan Kirista ko baka taɓa yi ba? Eh? Ka taɓa yin addinin Kirista ko baka taɓa yi ba? Baka taɓa yi ba. To inda ka taɓa yi ne sai a ce abin da ka faɗi da larabci har yanzu ka tabbatar annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Abin da ke dai bayan wannan tauhidi sai sallah. Za a koya maka sallah, za a koya maka wanka, kai wanka, kai sallah kamar kowane musulmi. Ka ji ko? Kana tare da mu. Bayan nan wannan wanka da za ka yi idan ka yi aure ka kwanta da matarka za ka sake irin wannan wanka. Ko kuma kwanta ka yi bacci mani ya fita a cikin mafarki, in kai mafarkin mata nan ma za ka yi wanka. Sannan za ka yi zakka, muna roƙon Allah ya baka dukiya za ka yi zakka. Sannan aikin sannan azumi wannan wanda muke ciki za ka riƙe baki daga yanzu har rana ta faɗi ba za ka sha ruwa ba. Kuma daga nan za ka cika wata tare da mu, duk sanda shekara ta kewayo za ka yi irin wannan azumi na wannan wata tare da mu musulmi. Ka zama dan uwan kowane musulmi yanzu a duniya. Kuma akwai aikin haji in ya zo, muna fata Allah zai baka kuɗi wata shekara ka je aikin haji. Wannan shine rukunin musulunci guda biyar. Duk abin da ya zama wajibi akan musulmi ya zama wajibi akan ka. Duk abin da ya haramta akan kowane musulmi ya zama haramun akan ka. Kaman cin naman alade, kaman shan giya, kaman kwanciya da matan da ba naka ba, wato zina kenan. Duk wannan sun zama haramun akan ka daga yau. Wani suna kake so? Usman, masha Allah, barakallah Usman. Da sunan kakana ne. Barakallah, barakallah Usman. Ya sunan ka na da? Indana. Yanzu ka kuma ka zo Usman. Barakallah, Allah ya kashe ka. Muna maka murna, muna maka murna, muna maka murna. Allah ya kashe ka abin da ya baka na musulunci. Zakariya izna dai rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. To shi annabi Zakariya alayhi salam sai da lokacin da ita Hannatu ta samu wannan juna, mijinta Imrana kuma ya riga ya rasu. To sai ta ce in ta haifi wannan ɗa abin da ke cikin cikinta ta mai da shi makashin shi Imrana da yake limamin masallaci. Da ta haifi ɗan sai ɗan ya zama ba namiji ba, ya ce ta mata. Sai ta ce to duk da haka dai ina kan wannan nuzuri da na yi ba kace da na yi cewa wannan ya ce, amma dai duk da haka za ta zauna matsayin mai hidima a masallaci. To su almajiran Imrana sai suka taru, kowa ya ce ni ne zan kula da ita tunda malam ya rasu, ni ne zan kula da ita. To sai jayayya ta kaure, sai suka yi ƙuri'a. Ƙuri'ar a sa ruwa, kowa ya zo da alƙalami sai ya jefa alƙalaminsa a cikin ruwan. Ka san kara ne, in an jefa cikin ruwa sai ya kwanta. To duk wanda alƙalaminsa ba kwanciya ya ba, tsayawa haka a cikin ruwan, to shine ya ci ƙuri'a. Da haka wannan ƙuri'a shi annabi Zakariya sai ya ci ƙuri'a. To sai ya ita Maryam din yayi mata ɗaki a jikin masallacin da yake kula da ita. Alqur'ani ya ce wa kafalaha Zakariya'u kullama dakhala alaiha Zakariya'u almihraba wajada indaha rizqan qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab hunalika da'a Zakariya'u rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. To kullum in ya zo shi ke kawo mata abinci a nan ɗakin da take, ba wanda yake zuwa inda take sai annabi Zakariya shi kadai. Amma in ya zo sai ya ga sauran wani abincin da ba shi ya kawo mata ba, ya ga sauran waɗansu 'ya'yan bishiyoyi ba shi ya kawo ba. Yakan ce Maryam wa ya kawo miki, ni kaɗai nake zuwa wajen ki ai.
Ban kuma kawo miki waɗannan ba. Kuma ba wannan zamanin ba lokacin da ake samun irin waɗannan ƴaƴan bishiyoyi ba ne, yanzu lokacin zafi ne, waɗannan ƴaƴan bishiyoyi ko lokacin sanyi ake samun su, ko kuma yanzu lokacin sanyi ne, waɗannan ƴaƴan bishiyoyi lokacin zafi ake samun su, ke ina kika samu su? Ta ce huwa min indillah. Zakariya, wannan bai kamata ya kuya maka ba har sai ka tambaya, Allah ne yake bani. Baka san shi Allah yana ba da abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama a wurin da ya ga dama, ba wani sharadi. To nan ne fa sai ta motsa zuciyar Zakariya, ya ce to Allah, kai da kake kawo abu inda ba wurinsa ba, ina roƙonka tare da na tsufa, matata ta tsufa, ka ba mu zurriya, ka ba mu ƴaƴa. To shine nan Alqur'ani yake mai da maganar wa Zakariya idza da rabbahu. Ya Rasulullahi, ka ambaci Annabi Zakariya lokacin da ya kira Allah ubangijinsa yana roƙonsa ya bashi ɗa ko ƴaƴa. Rabbi la tazarni fardan, addu'a, rabbi la tazarni fardan, Allah kar ka barni ni kadai, kar ka barni ni kadai bani da ɗa, wa anta khairul warithin, Allah ina son ka bani magaji, na sani kai ne fiyayyen wanda ya gaji mutum, amma dai Allah ina roƙonka ya risuni wa yarismi na Yaqub wa jarhu rabbi radiya. Allah ina roƙonka bani ɗa wanda zai gaje ni, ya gaji annabcin nan da manzanci da risala na gidan Annabi Yaqubun nan. Allah ka yi shi yadda dai aurinka. To shikenan, wannan shine Annabi Zakariya kenan, sai ya haifi ɗansa Yahya. To da ita mahaifiyar Yahya da mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam ya da kanuwa ce, ko kuma wannan ya sandan wannan ce, haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kira su ibn al-khalati. To sai ya zama shi Annabi Isa shine wanda in kaji an ce John the Baptist, to shine wato wanda yake taimakawa Annabi Isa musuluntar da mutane ɗin nan. In mutane sun musulunta, shi ke koya musu yadda za su yi ibada da yadda za su yi wanka, yadda za su yi za samu damar yin ibada ne. Fastajabna lahu.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Allah ya ce nan da nan shi ma sai na amsa masa. Allah kenan ya ce nan da nan sai na amsa masa. Wa habna lahu Yahya, sai na bashi da dan ma saboda kada ya zama na karɓi addu'ar sa, ga dai dan haifa, amma tun yana yaro ya mutu, bai girma ba balle kai lokacin da yake son ya ga ya kai ya gaje shi din. Sai Allah ya ce albishirin ka ma zai rayu, sunansa ma wanda zai rayu sunansa Yahya. Alƙur'ani ya ce lam naj'al lahu min qablu samiyya, ba wanda aka fara sa wannan suna shine na farko wanda aka fara sa sunan Yahya. Wa habna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, sai muka gyara masa mahaifan matarsa wadda ta riga ta tsufa, sai muka maida mahaifar za ta iya ɗaukan ciki, za ta iya riƙe cikin, kuma za ta iya haifan cikin. Wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati. Allah ya ce kaga wayannan annabawa nawa tun daga kai inda na fara lissafo maka wal qadatina Ibrahim rushdahu min qablu, da dukkan annabawan da na lissafo bayan nan har zuwa kan Annabi Zakariya da ɗansa Annabi Yahya, waɗannan bayi nawa kanu yusari'una fil khairati, mutane ne wanda suke gaggawan yi mini aikin alheri, in ji Allah. Gaggawan yi mini aikin alheri, duk abin da suka san za su yi su samu yarda na yi kawai za su yi, in ji Allah, ba sai na ce su yi ba. Wato sun yi farillan sun gama sun faɗa na filfili, na filfilin ku ba da wasa suke yi ba. To wannan ya nuna mana kenan in mutum ya karɓi ɗariƙa, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ɗariƙa da sunan ɗariƙa ba, amma dai yayi azkaran, amma dai ɗariƙa ne da sunan ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu anhu ko ɗariƙa Sidi Abdul Qadir ko ɗariƙa Shehu Shazali da sauran waliyai, bai yi ɗariƙa da sunan wannan ɗariƙa ba. To ai baya nufin kai ma kar kai. A'a, kaji annabawan Allah har da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna tashi ne su gaggawan yi wa Allah aikin alheri. Shi yasa nan Allah yana jan hankalin mu kenan, idan muka dubi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yafi samun alheri a cikin su ya fi kowa gaggawan ƙarin neman alheri. Wato saboda kada wani abu ya ruɗe ka ka ce ai shikenan buƙata ta biya, a'a, ka tashi ka tsaya ka zage dantse. A lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya shiga musulunci, mutum 39 ya samu, shine mutum na 40 lokacin hijira annabci, wato ba hijira ba, annabci ya kai shekara 6. Amma saboda himma irin ta Sayyidina Umar radiyallahu anhu da ya kasa a guje, sai da ya tsere wa mutum 38 a cikin 39 da ya samu, duk sai da ya wuce su, sai ya rage saura mutum ɗaya. Mutum ɗayan nan shine Abubakar radiyallahu anhu. Wato Umaru yayi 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 ya kama Abubakar, amma abin ya gagara. Kai har wata rana dai Sayyidina Umar radiyallahu anhu da kansa ya ce la sa'atun min Abi Bakr khairun min ali al-Khattab. Yace wallahi aikin da Umar Abubakar zai yi a awa ɗaya ba wai yafi na Umaru ba, yafi dukkan aikin da familin Khattab za su yi wasu gaba ki ɗaya. Wato in kai reference da rayuwar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wato manya manyan ayyukan nan ba wanda ya bari. Za ka yi tsammanin to kanana sun tsere masa kenan, a'a, ƙananan ma bai bari ba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar asuba, da ya sallama sai wayo ya ce jama'a, cikin kunna akwai wanda ya sadaka kafin ya zo sallar nan? Sai kowa ya shiru. Da Abubakar ya ce ya Rasulullahi, ni na yi, ina fitowa wani mutum yana bara sai na bashi sadaka kafin in zo nan masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin ku akwai wanda ya biya gidan wani mara lafiya ya gaishe shi kafin ya zo nan sallah? Duk sai kowa ya shiru.
Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullahi, jiya da dare na ji labari wani ba shi da lafiya tun kwanaki. Ban ji labari ba sai jiya da dare lokacin dare ya tura. To da asuban nan ina fitowa sai na ratsa gidansa na duba shi sannan na iso. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin ku akwai wanda ya tashi da azumi? Duk sai aka yi shiru. Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullahi, lallai ni na tashi da azumi. Wata rana Sayyidina Umaru radiyallahu anhu yakan je gidan wata makauniya, wai yana ƙoƙari ya mata yan hidimomi. Kullum ya zo sai tara an riga an yi komai lafiya lau kafin ya zo ma. Kullum ya zo an riga shi. Yace kai gobe sammako zan yi ba dan in zo in yi wannan hidimar ba, amma insha Allah saboda in zo in ga wane ne yake riga ni, shi wannan wani irin mutum ne. To sai zo sai ya fake a wani waje can, sai ga Sayyidina Abubakar ya danno. Yace wallahi kai ne, na tabbata ba wanda zai abin nan sai kai. Sayyidina Umaru radiyallahu anhu gari ko ya tsare Abubakar ne kafin ya sallama din da muka faɗi da azu. Wata rana ya ce mun je ni Umaru tare da Abubakar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka je gidan Abubakar muka yi shawara a wani ɗaki cikin gidan Abubakar akan wani sha'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kafin shawara ta kare dare ya tura ainu, da haka sai muka ce mu rako Annabi sallallahu alaihi wasallam gida, sannan mu ma mu koma gidajen mu da ni da Abubakar. Da muka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga gida, sai muka ji karatun Qur'ani a cikin masallaci, wani mutum yana rera karatun Qur'ani gwanin ban sha'awa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Sai muka tsaya. Shi ma ya saurari karatun nan, mu ma ya nuna mana mu saurari karatun nan. Muka saurara, mai karatun nan karatu yake yi, yana karatu. Can sai ya ce Allahu akbar, ya ruku'u. Ashe ga alama nafila yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kada kai ya ce lallai man arada an yaqra alqur'ana ghaddan kama unzil falyaqra bi qira'ati ibn ummi abd. To duk mutumin da yake son ya karanta alqur'ani danye sharaf kamar yadda aka sauke shi, to yayi karatu da irin na mai karatun nan wanda ya ruku'u, shine Abdullahi ibn Mas'ud, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ibn ummi abd. To yanzu ku je gida, kai Abubakar da kai Umaru, in ba haka ba in ya ji muryar mu sai ya bar sallar sai ya zo inda muke, ku tafi gida. Za ka wasu tsaya ba kenan, sai kowa ya tafi gida. Yace gobe da sanyin safe, shi sai na Umaru kenan wanda ya rawaito wannan hadisi, wannan asari. Yace sai na yi sammako da sanyin safe na je ga Abdullahi ibn Mas'ud zan masa albishir. Sai Allah ya ce in mutum yayi karatu irin na Abdullahi ibn Mas'ud, yayi karatun Qur'ani danye kamar yadda aka sauke shi. Lalle wannan albishir ne ya kamata a masa. Da na zo na gaya masa kaji kaji abin da ya sa jiya muka yi dare muka rako Annabi sallallahu alaihi wasallam gida, kaji kaji abin da muka ji na karatu, da mai karatu na ya ruku'u sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ne duk wanda yake sai karatu dan yadda Allah sauke shi irin naka, shine na zo in baka albishir. Yace wallahi na ji daɗi Umaru, na yi murna, na ji daɗi, ba dan dai inda kake zaune nan yanzu nan Abubakar ya tashi ya riga ka ba. To abubuwa irin haka zaka lissafa da yawa da yawa da yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. To dan Allah jama'a, shin wannan din ba annabi yayi ne? Bai yi ba. Amma in dai aka ce an ba da dama ayi abu, shikenan ɗauki duk yadda kake son kayi kayi. Wannan to banda manyan abubuwan da dama Abubakar ya riga ya tsere wa sahabbai dukkan su akan su. Wata rana sai da abin ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ni annabin Allah ne, kafin ya ce gaskiyarka sai tukun da ya fara cewa ba gaskiyarka ba. Sai Abubakar shi kadai, shi da na gaya masa ni annabin Allah ne, ya gaskata ni wa wasa ni bi nafsihi wa malihi, ya gaskata ni sannan ya sallama mini ransa da dukiyarsa. Hal antum tariku li sahibi, za ku bar mini abokina ko ba za ku bar mini shi ba? To kaga ma'anarsa ko kafi Abubakar a sauran abubuwa, ba dai zaka dawo ka koma ka gyara shekarun da kai tukun baka yarda da annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin kofofin aljanna yana cewa man anfaqa zawjayn fi sabilillahi nudiya ya Abdullahi hadha khairun, fa in kana min babi sadaqati nudiya min babi sadaqa, fa in kana min babi salati min ahli salati nudiya min ahli salat, fa in kana min ahli siyam nudiya min babi Rayyan, har zuwa ƙarshen hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kowane mutum irin abin da yayi na aiki in dai yayi ya maimaita, to irin wannan abin da yake maimaitawa ta wannan ƙofar zai shiga aljanna. Idan mutum mai yawan nafilfili ne sai a kira shi malam zo ga ƙofar masu nafila. Idan mutum mai yawan azumi ne malam zo ga Babur Rayyan shine ƙofar ku. Ina mutum mai yawan umra da haji ne zo kai ma ga ƙofar ku. In mutum mai yawan sadaka mai yawan jihadi, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa. Sayyidina Abubakar ya ce ni a wajena ba mutumin da ya more sai wanda aka ce zo ga kofofin guda takwas, zaɓi duk inda kake so ka shiga. Bari in tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Rasulullahi, shin a cikin al'ummarka akwai mutumin da za a ce ga kofofin nan zaɓi duk inda kake so ka shiga? Yace akwai Abubakar, kai ina tsammanin ɗaya daga cikin su ne. To wannan jama'a shine mutum ya tashi ya zage dan tsaya a ƙofar Allah. Abu ne wanda yake Allah yake yaban annabawa da shi, innahum kanu yusari'una fil khairati, mutane masu gaggawan yin aikin alheri suke yi mini, wa yad'una na ragaban wa rahaba, kuma duk da haka zuciyarsu tana cike da tsoro na, zuciyarsu tana cike da kaunan abin da ke wajena da kaunata, in ji Allah. Wa yad'una na ragaban wa rahaba. Wato kai idan ka zama bawan Allah na kirki, ba ran da zaka ji ka nutsu yanzu kan ba abin da zai faru daga Allah. A'a, idan ka ga alherori sun bi juna, to lallai ka gallaba janibin tsoro. Watakila Allah yana maka irin misalin da shi yake mana saniyar Sarkin Fawa ne, yana so sai ka kosa ka yi kitse shi kenan sai a zo a yanka. In ka ga alherori sun bi juna kenan. Idan ka ga sharrori sun bi juna, to nan kuma sai ka gallaba janibin kwaɗayi kan abin da Allah zai baka.
To haka waɗannan annabawa suke. Sai na Umaru nan da muka faɗi ɗazu radiyallahu anhu, saboda tsoron Allah har abubuwan da Allah ya ba su nan, Umaru sai da ya kai wata rana an yi girgizan ƙasa a Madina, sai ya sa bulalar sai ana kiranta addirra, ya buga wa ƙasa, ya buga wa ƙasa, ya ce kul baki daidaita ba, da nake mulki akan ki ban yi adalci ba ne zaki girgizan ƙasa ki tayar mana da hankali, kul baki saurara ba. Sai ta saurara dolinta. Amma har haka wata rana yana kan abin hawansa a Madina, sai ya ji wani mutum ya yi kabbara ya ɗauki karatu, bayan ya karanta Fatiha ya ce wa turi wa kitabin mastur fi raqin manshur wal bait al ma'mur was saqf al marfu' wal bahr al masjur inna azab rabbika lawaqi ma lahu min dafi. Allah ya yi rantsuwa, da ya gama rantsuwa, jawabin rantsuwa, lalle azabar Allah Ubangijinka za ta sauka kuma ba wanda ya isa ya ije ta. Sayyidina Umar da jin wannan sai ya sauka wanda bai taɓa jin ayar batun da yake saboda tsoron Allah. Allazina idza zikra Allah wajilat qulubuhum. Su sahabbai haka suke, da an ce Allah shikenan kuma sai su rasa hankalinsu gabaki ɗaya. Sai ya sauka daga kan abin hawan nan, sai da aka rirriƙe shi saboda tashin hankali. Ya ji Allah ya ce ga azabar za ta sauka ba wanda ya isa ije. Aka kai shi gida, watan sa guda baya iya fita na zuwa na gaishe shi saboda rashin lafiya. To haka tsoron Allah yake, mutum ya zo mai tsoron Allah ainun kar a sake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da kissar waɗansu tagwaye guda biyu zamanin Annabi Musa alaihi salam aka yi su. Aka haife su rana ɗaya, suka rayu rana ɗaya, suka mutu rana ɗaya. Amma ɗayan su salihi ne, ɗayan su kuma fajiri ne. Amma sai Allah ya aiko Annabi Musa, fajirin nan ya shiga aljanna, salihin nan ya shiga wuta. Annabi Musa ya sai ya ce to aje a tambayi matansu, wata ce akwai wani asiri wanda ba mu sani ba. Da aka je aka tambayi matar shi wannan salihi wanda muke magana sa kenan, cewa mutum kullum ya zama yana cikin tsoron Allah, kada mutum ya sake, afa aminu makarallah. Sai aka zo wajen matarsa aka tambaye ta, da Allah ya halin wane yake ne, ya halin wane yake ne, annabin Allah Annabi Musa yake mu zo mu tambaye ki. Tace wallahi wane kamar yadda kowa ya san shi, ya wuni azumi ya kwana sallah, bai da aiki sai wannan. Amma yana da wata ɗabi'a, in yayi nafilfili ya gaji, dare ya kusa karewa, yakan zo kan gadonsa ya kwanta ya huta kafin sallar asuba. To yadda yake yi, yakan zo ne ya faɗi da baya akan gadonsa, ya ce aljannan nan da Musa yake faɗi in gaskiya ce to tamu ce. Shi kenan abu ya lalace. To shine ya zama kenan ba tsoro kenan, baya tsoron Allah. Wato ibadar ce kake so, to gashi an yi har ma an ƙara maka fiye da wannan, ko ku za ka da zama wannan ne tsakaninka da Allah. To shi kuma ɗaya fajirin da aka je aka tambayi matarsa, ta ce gaskiya ne, wani kan mugun mutum, kullum baya dawowa nan gidan sai ƙarshen dare, da ya fita da safe yana can wajen fajirci, baya dawowa sai ƙarshen dare, dare ya kusa ƙarewa yake dawowa nan gidan. Amma duk da haka in ya zo ya shiga ɗakinsa sai ya kwaɓe kayansa gabaki ɗaya ajiye, ya shiga tsakar gida yana ɗiban ƙasa yana zurarawa a kansa da kan kafaɗunsa, yana kuka, yana ce Allah kai ka halicce ni, Allah kai zaka ƙona ni, Allah kai mini gafara, Allah ka yafe. Amma ba zai hana gobe kuma ya sake fantsama ba. Don haka a wajen mutane shi fajiri ne kullum, Allah kuma a wajensa yau ne yake fajirci don naji an yafe. Shi kenan da ya mutu sai ya shiga aljanna. To haka abin yake, wa yad'una na ragaban wa rahaba. To kaga wannan shi yana tsoron Allah kuma yana ƙaunar Allah. Wato wannan rahaban ne aka rasa, baya tsoron Allah. Wannan kuma ragaban ne aka samu, yana kwaɗayin abin da ke wajen Allah, har barnar da yake amma yana tsoron Allah. Haka mutane su zama kullum suna cikin tsoron Allah. Kar mutum ya istighfari kace ya ba Allah bribe, kai ma ka zo kai istighfari. To in baka yi ba, kar ka ƙara wa kanka zunubi ta hanyar sukan istighfari abin da annabawa suke yi. Wa yad'una ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Allah ya ce a taƙaice da bari in gaya maka waɗannan bayi nawa masu tsoro na ne ainu, in ji Allah. Wa kanu lana khashi'in.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلنا وابنها آية للعالمين.
وجعلناها والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. يا رسول الله, har yanzu dai in kana ambatan manyan bayin Allah, ga wata mace, ita ba namiji ba ne kamar sauran annabawan da ka ambata, amma mace, amma ba annabiya bace, dan ba annabiya mace, amma ita ma ka ambace ta ya Rasulullah. Wallati ahsanat farjaha, lalle ka ambaci matan nan wadda ta kare mutuncinta, ta kare kanta, ba ta yi aikin banza ba, ba ta yi hulɗa da namijin halal ba ma dan ba ta yi aure ba, balle namijin haramun. Randa ta fara ganin namiji a wani wajen da bai kamata ta ga namiji ba, abin da tace da sauri, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, in kai mai tsoron Allah ne, ina neman tsari da Allah gabarin ka, ka tafi ka bani wuri. Wannan ita ce Maryam alaiha salam, mahaifiyar Annabi Isa. Jama'ar musulmi, wannan ya nuna mana kenan abin da ake faɗi wai musulunci bai ba mace haƙƙi ba. Yanzu zamani ya zo mace ta zo ta samu haƙƙinta, amma haƙƙin shine ta zo wai ta kafaɗa da kafaɗa da mijinta, shine ma'ana ta samu haƙƙi. Amma bayan ta yi kafaɗa da kafaɗa da shi an je an samo yadda mijin zai biya haraji, ita ma za ta biya haraji. Anya haƙƙin ya zo duka kuwa? Ko dai dama wanda yake hakan dama yana neman wanda za su yi aiki da yawa ne da ya karɓi haraji da yawa. Musulunci ya ba mace haƙƙin da duk duniya ba wani tsari wanda ya ba mace wannan haƙƙi. Musulunci lokacin da ya zo tukun mace ba ta ma da haƙƙin rayuwa. Alqur'ani yana cewa idan mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ya Rasulullahi, ka ambaci ranar alkiyama ran da za a tambayi yarinyar da aka binne ta da ranta wani laifi ta yi ne ubanta ya binne ta da ranta. To daga nan ne alqur'ani ya kawo ƙarshen binne ƴaƴa mata ba tare da haƙƙin, wato ba mutuwa suka yi aka binne su ba. To a nan mace ta samu haƙƙin rayuwa da farko tukun ba ta da shi. Abu na biyu, A wancan lokaci mace ba ta da ikon ta ce ga wanda nake son in aura shi zan aura. Musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine da ya zo ya ce albikru tusta'mar wa iznuha sumatuha wa sayyibu aulad nafsiha aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace mace budurwa in za a daura mata aure dole ne a nemi izininta, sai ta ba da izini a cikin manema na wane musamman nake so in aura. Wannan kenan. Idan aka tambaye ta saboda sha'anin kunya na budurwa, a cikin maneman ki kina son wane, sai ta yi shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'anarsa ta ba da izini. Dan da kinsa take yi ba za ta iya shiru ba, sai ta ce a'a bana son sa. Wa iznuha sumatuha. Yace amma ita bazawara kan dama tun da safe ita ce za ta ce ni wane nake so cikin manema na ajiya daura mana aure da shi. To kaga a nan an ba mace haƙƙin da da ba ta da shi kafin musulunci ya zo. A zamanin da in mace mijinta ya mutu ko ubanta ya mutu ko wani wanda ya kamata ta gaje shi ya mutu ba ta da gado. Misali kaddara mijinta ne ya mutu, a cikin dangin mijinta ya mutu ko ubanta ya mutu ko wani wanda ya kamata ta gaje shi ya mutu ba ta da gado. Misali kaddara mijinta ne ya mutu, a cikin dangin duk wanda ya fara zuwa ya jefa mata dan mayafi haka akan ta shikenan ta zama kayansa. Wai ba magana ba ta gado ba tukuna, a ita kanta ta zama kayan gado kuma ya gada dolenta. Sai da alqur'ani ya sauke ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Daga yau na haramta muku ku riƙa gadon mata dole ɗin nan. Sannan da ya zo maganan gadon ma sai ya bata rabin abin da ya ba dan uwanta namiji, ya ba dan uwanta 10, ita kuma ya bata 5. Shi din ma saboda ita in an bata 5 din sai ta je ta sai gwalagwalai na wuya ne na dan kunne ne menene, in ta gama sai ta zo ta rayu da wannan goman nan hannun dan uwanta nan. Sai ka ga da an kyauta ƙwarai wanda suke cewa me yasa aka bata rabin wanda aka ba namiji. Kuma abin mamaki masu faɗan su in sun tashi ba da gadon su kyanwa ake rubutawa ko kuma kare. Su ne ƙasashen yamma su suke atakin musulunci ta hanyar da ba ta da kyau. Wai musulunci bai ba mace haƙƙi ba saboda wajen gado ya ba wa namiji ninkin abin da ya ba wa mace. To su in sun zo mutum zai mutu zai rubuta will, wato shine wasiya. In ya mutu ina dukiyarsa za ta je, sai ga wata kyanwa sannan ita za a baiwa, ga wani karen sannan shi za a baiwa, ga ƴan adam suna mutuwa kuwa. To ashe musulunci shine ya ba mace haƙƙi. Bayan wannan cewa an bata haƙƙin nan na gado, kar ka yi tsammanin wai in mijinta ne kawai ya mutu take da gado. A in ubanta ya mutu ma tana da gado, idan ɗanta ya mutu ma tana da gado, idan wanta ko ƙaninta ma ya mutu tana da gado. Wa ko ƙanin nan ya zama dai ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ko kuma ubansu ɗaya, ko in uwarsu ɗaya ɗin ma akwai inda za su raba sulusi ko kuma sulusi yadda yake a wajen masu rabon gado. Ko kuma a ta ƴanta wanda ya mutu ne ita ta ƴanta shi, amma yau ya mutu ba shi da magaji, ita magajiyarsa ce za ta gaji abin da ya bari. Nan musulunci kenan ya mutunta mace. Ka sake dawowa wajen maganar shika da aure. Masu sukan musulunci suna cewa musulunci ya ba wa namiji auren daman auren mata huɗu, amma mace ko maza biyu ma ba a ba da dama balle uku balle huɗu. Wai wannan an danne haƙƙi ne. Ba haka ba ne. Shi tukun da farko kafin musulunci ya zo babu wani adadi wanda in ka auri kamar wannan ya isa a wajen Larabawa, ko nawa kake son aura bismillah auri. Zaka da musulunci yake fankihu ma qabalakum minan nisa'i masne wa thulatha wa ruba, ya dakata a nan sai ya ruba fa kuntum Allah ta'dilu fawahida. Ma'anarsa kenan in an kai huɗu an kai matuƙa. Akwai wani sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya musulunta matansa 10, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka zabi guda huɗu a ciki ka sallame guda shida. To kaga a nan an yi abin iyaka. To masu suka za su iya cewa to me yasa ba a rage suka zama saura ɗaya ba, ita zama ta zama miji ɗaya take da shi kamar da shi ma mace ɗaya take da ita. Sai a ce maka gaskiya ne, duk inda ka je a duniya mata sun fi maza yawa, duk duniya inda ka je. To idan haka ne kowa ya auri mace ɗaya, sauran matan wane ne zai aure su? Babu. Kana son su je su kama ɗaki su karuwanci? A'a, musulunci ba zai karɓi wannan ba. To kenan ashe ba wata hanya sai a ce kowa ya auri biyu, uku, huɗu. Wannan shi yasa aka ce auri huɗu. Bari ka ji abin da ta samu a hudun nan. Idan aka ce mata ne guda huɗu suka auri namiji guda ɗaya, kowace suka kaddara za ta samu ɗa namiji guda ɗaya. Don Allah in ta tsufa gobe ta samu mai rufa mata asiri ko bata samu ba? Idan shege ta haifa tana kwaɗayin a ce ɗanta ne har ya tsaya zai rufa mata asiri? Ai barin garin su zai shikenan, ta rasa shi, shi ma ya rasa ta har abada. To ashe da aka ce ta auri wanda samu ɗan kirki ɗin nan shikenan. Shi yasa Annabi Isa yake cewa daga cikin abin da Allah ya tsora mini wa barran bi walidati. Wannan tawa Allah ya ce in mata biyayya duk abin da take so sai dan abin ya fi ƙarfi na. To ashe ma'anar za in mace ta zama rayuwarta irin ta wannan baiwar Allah da za mu shiga karatunta ne, wato kenan shine rayuwar musulunci da musulunci ya kawo mace, to nan ne za ta samu ɗa irin Annabi Isa, nan ne za ta samu tsayawa kuwa kamar yadda Annabi Isa ya tsaya mahaifiyarsa. Ka sake dawowa wajen maganar cewa mace a wai an tsare ta a gida, an hana ta fita ta yi aiki, an kulle ta, an mai da ita kamar prisoner, amma namijin ne ya fita. To ai a nan akwai rayuwar mutum shi kadai, akwai kuma rayuwarsa da shi da jama'a. Sai rayuwarsa da jama'an nan dole akwai wani wajen da shi zai amfani mutane, mutane su amfane shi. Akwai kuma lokacin da shi kadai ne kamar iya shiga bayan gida bai bukatan kowa a wurin. To lokacin da za a ce zai amfani mutane, mutane za su amfane shi ɗin nan, wato wani haƙƙi ne jama'a suka cancanta a wurinka matsayinka na namiji, wani haƙƙi ne jama'a suka cancanta a wurinki a matsayinki na matar aure? Shine ka sama wa wa'annan jama'a ƴaƴan kirki wanda za su gani in sun ga magana su kirki, in sun ga aiki su ga aikin kirki. Waɗannan kuma Allah shi ma waɗannan yake nema.
Duk wurin da ka je aka ce maka mutanen gari kaza mutanen kirki, ka tabbata dukkan suna da uwar kirki ne. Domin shi dan adam in ya zo duniya malamansa uku ne. Malamin farko mace ce, ita ce mahaifiyarsa. Malami na biyu ubansa ne. Malami na uku malamin makaranta. To in waɗannan suka yi aiki a kansa ya girma, to insha Allah ina so in tabbatar maka in kai hulɗa da shi sai ka ji daɗi. Kuma kowanne malami a cikin guda uku nan bai da ikon ya ɗora kan abin da malami na gaba da shi bai kawo ba. Wato misali sakamakon makarantar firamare da makarantar secondary da jami'a. Sai baka je secondary ba, ba su da abin da za su koya maka. Su kuma secondary school in baka je primary ba, su ma ba su da abin da za su koya maka. Gobe ma in ya sake ta bige shi, ta bige shi, ta zage shi, ta tsine masa. Don Allah in ya girma ya ɗauki makami ya fashi, ina dalili? To ai shi yasa aka ce a auri macen kirki ta zauna ta haifi dan kirki, insha Allah in har ta yi nata ta gama sai ta miƙa wa uba. Uban zaka je yana cewa ya bunayyi, wato dan ƙaramin ɗana yanzu aka aiko mini shi makaranta in koya masa. Shi yasa Luqman yake ce ya bunayyi, ya kai dan ƙaramin ɗana. Tun da ya ce bunayyi tasghiri ne, bai ce ya ibni, bai ce ya ibni ba misali. Ya dan ƙaramin ɗana, la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya bunayyi inna in takum mithqalu habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah inna Allah latifun khabir. Ya bunayyi aqim as-salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur wa la tusa'ir khaddaka lin-nasi wa la tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqfid fi mashika waghdud min sawtik inna ankara al-aswati la sawtul hamir. Luqmanu ne yake ta koya wa ɗansa waɗannan abubuwa. Allah in jinjiri ne watansa ɗaya da rabi zai ji waɗannan? To ashe ma'anarsa akwai wani ya koya masa ne, wani ya aiko shi, shi kuma yake ɗora nasa akai. Wani shine uwar wannan yaro. To da yake Luqmanu yana ganin kamar in ya ce ɗana kuma kai mini biyayya, kai uwarka biyayya, za a ce kamar ya so kansa. Da ya faɗi ya bunayyi na farkon nan sai Allah ya ce ni kuma gashi nan wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ashkur li wa liwalidayhi. Kamar yadda kai wannan yaro Luqmanu yake ce kai mini biyayya, to kai kuma na faɗa maka kai ma kai wa ubanka biyayya a matsayinsa na ubanka, kai wa uwarka biyayya a matsayinta na mahaifiyarka. To wannan jama'ar musulmi shine abin da musulunci yayi. Kullum ƴaƴan kirki yake nema. In ana neman ɗa na kirki kamar Annabi Isa, to sai an samu fa Maryam, wanda tun tana yarinya a mihrab, wato a ɗaki take a tsare, kullama dakala alaiha Zakariya ul mihraba. Haka Alqur'ani yake. Tun tana karama ma a tsare take a ɗaki. Ba wai ma'anarsa mata a kulle su ba za su fita ba, a'a. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aya ta sauka ta ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, ku zauna a ɗakunan ku, kar ku riƙa yawo irin yawon da mata suke yi ɗin nan kafin musulunci ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya ya ce uzina lakunna an takhrujna li ba'd hawaijikunna, amma ku izini ku fita saboda waɗansu bukatu irin naku. Shi yasa ummahatul mu'minin suna fita tafiya, suna fita zuwa gidajen dangi da iyaye su gaisuwa su sake dawowa. Wannan musulunci yana nuna mana cewa da mace da namiji, wallaili idza yaksha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa dhakara wal unsa inna sa'yakum la shatta. Tun da safe dama aikin ku ne muku daban-daban inji Allah. To kamar yadda dare wanda aka rantse da shi ba zai iya tsayawa matsayin rana ba, matsayin wuni ba, haka kuma shi ma wunin da aka rantse da shi ba zai iya tsayawa matsayin dare ba. Kuma dole kowa sai ya kawo nasa, sannan nan ne aka samu rayuwa ta tafi daidai. To shine ma'ana a samu namiji da mace. Dukkan wani babban mutum abin nunawa duniya da lahira dai, to insha Allah sai ka ji wata mace ce ta tsaya har ya zama wannan mutum. Shi yasa zaka ji ko turawan da suke sukan musulunci suna da wani karin magana da suke ce wai wherever you find a successful man, a woman is behind him. Wato duk inda ka samu mutumin da ya kai a ce gashi, to ka bincika zaka ji wata mace ce ta tsaya har ya zama. Amma da yake wannan adalci za a yi sai aka ce behind, wai mace ce a bayansa. Amma in an tashi maganar siyasa sai a ce women first, wai su ne a farko. Yanzu me yasa ta zama farko? Amma sai inda aka samu success an ce a baya take. To ai a bayan nan ne inda Allah ya ajiye ta. Innal muslimina sannan wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashina wal khashiat was sadiqina wal khashina wal khashiat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqina was sa'imati was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat waz zakirina Allah kathiran waz zakirat. Da an kawo namiji sai a kawo mace. Ya ishe ka girmama wanda musulunci yayi wa mace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mace ya nuna cikin al'ummar sai ya ce khuzu nisfa dinakum inda hadhihi al-humaira, ku karɓi rabin ilimin addinin ku wajen wannan jarmatan nan, ya nuna Ummul mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha. To amma a nan bambanci, kar kai tsammanin Ummul Aisha makarantar matan aure ta tafi, nan kuma wani ya ce maka to Aisha za a kafa makarantar matan aure. A'a, bid'a ce muharrama wannan. A ɗakin mijinta ta koyi wannan karatu ta iya shi. Ba kuma ita kadai ba radiyallahu ta'ala anha, matan sahabbai ba a taɓa samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa makaranta ya ce kai Abubakar tun da kafi kowa imani je ka karantar da su, ko Umar kafi shaidan ma tsoron kai yake ji in ka je wurin ba komai je ka karantar da su, ko Usman kafi kowa kunya je ka karantar da su, ko Aliyu kafi kowa ilimi je ka karantar da su. A'a, suka zo da ya Rasulullahi galabana alaikar rijal, lallai mazaje sun cinye mana lokacin ka ya Rasulullahi, mu mata ba mu samu komai ba. Sai kan ce to shikenan ku je ku taru wani waje in zo muku wa'azi, wa'azi na lokaci ɗaya, ba ya zo ya karantar da su ba alaihi salatu wassalam. Ko bai yi tunanin cewa to shikenan akan makarantar matan aure ya tura wani sahabi sai ya karantar da su ba. Yakan zo da ya musu wa'azi, kuma in ya zo musu wa'azin abin da su masu makarantar aure suke hanawa shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce su yi. Da ya zo zai musu wa'azi ya ce ya ma'asharan nisa'i Tasaddaqna wa akthirna al-istighfar fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar. Yace ku mata, wa'azin da zan muku zan ce ku riƙa sadaka, ku yawaita istighfari. Ran da na je ran gadi a wutar jahannama na ga mata ne suka fi yawa a cikin ta. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wa'azin istighfari yake ce su yi, ba matarka ta hita ta yi zina ta yi karatu ba. Yadda muka faɗi dazu a cewa matan sahabbai ma, wata rana Sayyidina Umaru radiyallahu anhu ya taba yana huɗu ba, sai ta jama'a, na ga zamanin nan mutane sun tsananta kuɗin sadaki, suna ba da duba-dubai da yawa. To daga yau zan dawo da mutane in tsaye da su daidai kuɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya sadakin matansa, shine dirhami 12,000, kuma shine sadakin da ya karɓa kai ƴaƴansa da ya aurar, dirhami 12,000 ɗin nan dai. Wallahi in mutum ya ƙara akan wannan zan gamu da shi, in ji Sayyidina Umaru. Wata mace sai ta tashi ta durƙusa a gabansa ta ce ya amiral mu'minina, aw yutina Allah wa tuhrimuna anta, alam yaqul wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Allah ya ce in kuna son ku canja wata mace, matan ka huɗu ne, ga wata ka gani ba a yin ta biyar ko kenan sai ka saki wata. Allah ya ce shikenan na ba da wata dama ka saki watan, amma banda ka karɓi wani abu a hannunta, ko da wata dukiya mai yawa ka bata. Tace to Allah ya ce ko dukiya mai yawa aka ba mu, kai ka ce fasaran dukiya mai yawa shine 12,000, ranka dai sarkin musulmi. Sai ce kaga zamanin nan ko kaga zamanin nan hatta nisa'u afqahu min umara, har mata sun fi Umar ilimi. To shikenan ni na janye na ra'ayin. Amma wannan matar ba inda zaka rawaito makarantar matan aure aka kafa ta je ta karatu a makarantar, amma mijinta ne ya koya ya je yake koya mata. Jama'ar musulmi mu faɗaka ƙwarai da gaske, shi sha'anin musulunci kowane abu a rubuce yake. Mun yi magana ɗazu cewar duk inda ka ga namiji abin nunawa duniya da lahira mace ce ta tsaya. Sai ta Allah ya kawo rayuwar Annabi Musa alaihi salam. Kwanakin bayan nan ya karanta mana isar Annabi Musa lokacin da aka haife shi ya zama yana jinjiri. Wato dan Allah ya nuna mana menene aikin mace. Wannan aikin ba ƙaramin mace ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne. Duk namijin da ka samu ba zai yi wannan aikin ba, sai dai su matan. Shi yasa mata guda huɗu ne kullum Alqur'ani yake ambatawa wanda yasa Musa nan ya zama Musa. Duk halittar Allah mutum biyu ne gaba da shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Ibrahim. Amma barka ji, ba dan waɗansu mata suka tsaya ba da abin bai yi haka ba, domin an haife shi ana cikin yanka ƴaƴa mazaje, ƴaƴan bani Isra'ila. Allah bai ce wa auhayna ila abihi ba, a wa auhayna ila ummihi, a ila ummi Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Mahaifiyarsa na yi wa don mahaifinsa ya zai da jinjiri mai shan mama, ya zai da shi? Babu. In ya ɗauko da niyyar zai gudu da shi ma a tsira, in ya kuka zai sha mama, ina za a ba shi mama? Babu. Shi yasa wannan aikin mace ce. Don haka in wata Musa nan ya girma ya zama Musa, to lallai wannan mata ce. Yace na mata wahayi, ke ki shayar da abinki, in kina jin tsoro ki sa cikin akwati, ki sa a ruwa. Da ta sa akwati ta sa a ruwa din, Annabi Musa yana da wa namiji, Annabi Haruna wansa ne. Amma bata kira Annabi Haruna ba, a'a, wa qalat li ukhtihi qussi. Sai ta kira yar Annabi Musa tace ki bi akwatin nan. Sai ta zama tana tafiya akan tudu, akwati ya tafiya a ruwa. Fa basrat bi anjulubin wa hum la yashurun. Tana kallon akwatin da gefen ido haka, wato tana kan tudu tana kallon akwati, mutane ba su san cewa akwatin nan take bi ba. To da aka zo, abin da ya sa ta tura mace, idan ka ga wani namiji ya zo zai shiga gidanka, malam gidan mata aure ne, ina zaka je? Ba haka ake faɗa ba. Amma in mace ce fa, oho, in sun zo su ɗari su shiga duk ɗaya ne. To a nan da ta tura mace ta sani in akwatin nan ya je ya ratsa ruwa ya ratsa gidan Fir'auna, in namiji ne zai shiga, malam ina zaka? Gidan sarki ne fa, ba gidan mata aure kawai za a ce maka ba. Amma in mace ce sai ta shiga ba komai. Kuma hakan aka yi, akwati ya faɗa cikin gida, ita ma ta sai ta shiga. Da zuwa ana buɗe akwati da aka ga ɗa ne namiji yana tsotson yatsarsa. Fir'auna ya ce a kashe shi da sauri. Ba namiji ne magana ba, a'a, wa qala timra'atu fir'auna qurratu aynin li wa laka la taqtulu. Matar Fir'auna ita ce tace a'a ranka daɗe, wannan aka kashe shi ba mu da ɗa, ga ɗa mu samu tsintuwa, ai wannan ai zai zo ai farin ciki ne a wajen mu, kar a kashe shi. Da Hamana ne ya ce ranka daɗe kar a kashe shi, zai ce to Hamana ka haɗa baki da makiya ko za ku yi mun kuf, kai za ka karɓi gwamnati, kai ne mataimakin, kai ne wato waziri, kai ne mutum na biyu a gwamnati. To ba za a yi haka ba. Sai ya ce a kashe Haruna, a kashe Karuna, a kashe yaro, haka zai ce. To amma Allah da ikonsa da yake Queen Her Royal Highness ita ce ta yi magana, sarauniya ce ta yi magana, to ba wanda zai ce a'a. Baba, to fa ka samu ma'aikaci, daga yau za mu dawo gida mu zauna, dama fitan da muke yi larura ne, to yau larura ta kau, ga ma'aikaci ka samu, ku kulla a ciniki da shi, nawa zaka biya shi ya riƙe maka kiwo. Shi wannan uba na ƴan matan nan, Annabi Shu'aibu kenan alaihi salam, sai ya ce to malam zan aura maka ɗaya daga cikin ƴan matan nan guda biyu, sadakinta za ka yi mini kiwo shekara 8, in ka ga dama ka cika shekara 2 ya zama shekara 10, fa in atamta ashran fa min indik. In ka ga dama ka cika shekara 10 wannan ganin daman ka ne, amma dai wanda muka kulla yarjejeniya shine shekara 8. Har ita yarinyar tace a bashi aikin nan, ita ce karamar, in ji malamai sun raja a cewa ita karamar ce dai ya aura. Tace baba, musamman mutumin nan yana da sifofi guda biyu, inna khayra man istajarta al-qawiyyul amin, mutumin nan ga ƙarfi a jika, mun ga yadda ya shayar mana da dabbobi, kuma ga amintaccen mutum ne. Yace to yarinya in kin ce yana da ƙarfi kina iya ba da labari tunda kin ga yadda ya shayar muku da dabbobi, amma amana ai sai an zauna da shi wata ɗaya, shekara ɗaya, shekara kaza, sannan a san mai amana ne ko ba mai amana ba.
Tace gaskiya ne baba, lokacin da kace in kirawo shi muna tafiya sai iska tana kaɗa mini zani, sai zani na haka yana tashi, makenge mata tana bayyana. Sai ce ki dawo bayana ki riƙa gaya mini inda hanya take. To tun da wannan baba na san amintacce ne wanda za a amince masa ne. To kaga nan da a ce da ya ga hakan ma sai ya ɗauko masa ta waɗansu maganganun banza. Ka san ba za ta ce a bashi aiki ba balle ya zauna a gidansu, a hanya ma gashi ya zo ya aka yi balle yana zaune a gida bashi da mata, sun suna zaune a gida wasu da miji. To wannan shine kullum at-tayyibatu lit-tayyibin, haka alqur'ani yake yaban bayin Allah. Shi kansa Annabi Musa da ya gansu suna kiwon nan, da ya ga sun zanzare ne sun yi tsamara sun daddaure jikinsu ko ina ya bayyana a jikinsu, ba zai musu magana ba, ba irin mutanensa ba ne gaba. Amma tun da ya musu magana ya ga wani alaman wani abu ne irin mutanensa ne, wato na kirki ne waɗannan, sai ko ya tabbata ƴaƴan annabi ne. To wannan shine jama'ar musulmi abin da ya kamata mace ta zama. To wannan yarinya ita ce kullum Allah zai faɗi ran da Annabi Musa ya sadu da Allah sai ya faɗe ta, iz qala li ahlihim kusu, kullum sai Allah ya faɗe ta, wato dan ka san matsayin mace. Ga dai mahaifiyar Annabi Musa, ga yassa, ga matar Fir'auna, sannan ga wannan ƴar Annabi Shu'aibun nan, su ne suka taru sannan Annabi Musa ya zama Annabi Musa nan da kake ji alayhi salam. Shi yasa jama'a muna kira ƙwarai da gaske a mai da hankali kwaikwayon bature. Shi bature yana da kafofin watsa labarai masu ƙarfi. Idan ya tashi nuna maka abin da ke garinsa sai abin da ya zaba zai nuna maka, wato abin da yake so ka sani ne zai sanar da kai, ba abin da kai kake so ka sani ba. Zaka iya wanda ya nuna maka nan sai ka tsammanin iyakar magana kenan. Wata mace wata kila in ta ga waɗansu mata turawa manajoji ne a waɗansu kamfanoni suna riƙe da manyan matsayoyi suna, sai ka yi tsammanin ai mace ta bar ɗakin mijinta wannan matsayin za a samu. Ba ta sani ba a Turai mace tana tuka tractor, mace tana tuka bus mai mutum 110. Ta taɓa hawa irin wannan bus. Mace ce take tukawa, amma akwai kujeru a sama akwai kujeru a ƙasa. Adadin mutan sama da mutan ƙasa mutum 100 da wani abu ne in bus ɗin ta cika, amma mace ce take tuka su kuma abincin ta kenan. Na ga mace tana tukin tractor, na ga wato ayyuka iri daban-daban wanda maza ne, mazan ma sai kakkarfa, wallahi mata suna yi. Wannan wajen ta fito ta yi aikin kenan. Idan ta tsufa sai maganan pension ɗinta. Pension ɗin nan tunda tana da shi wai ai ba sai ta samu wani namiji da zai kula da shi ba da ita ba, da muka ce in ta samu ɗaɗan zai kula da ita in ta tsufa ai ba lallai tun daga pension. Gaskiya ne pension ta samu kuɗin kashewa, amma za ka ga mace ta shekara 80 a duniya, amma ana ruwan kankara ta sauko daga gidanta za ta je shopping center, za ta je ta sayo biredi ko nama. Don Allah jama'a mai shekara 80 ba ana ruwan kankara ba, ko da rana ko ina abu ya kamata ya fita? In dai kaga ya fita da gata ne wallahi. To haka za ka ga tsofin suna fita, za ka je sayo dan wani slice na nama ko biredi. Inda za ta ɓaci ran da ta fito za ta je post office, yawanci a post office ne karɓan kuɗin pension ɗin. In ta je za ta karɓa, sai wani ƙato sai ya bi ta ya gani post office za ta je ne yana lallekawa. In ta shiga post office ɗin shi ma sai ya shiga ya ɗan sayi irin ɗan stamp da ake manna wa envelope ɗin nan na kobo biyu, wani kada ya ce ya shigo bai sai komai ba gane shi. Inda ya ga pension ɗin za ta karɓa, to sai ya fita sai ya shiga wata kwana, amma ya ga hanyar da ta biyo ta zo, sai ta shigo kwanan ya banke ta ya ƙwace ƴan kuɗin ya kasa a guje. Shikenan. To jama'ar musulmi duk irin wannan yana faruwa a ƙasashen Turai. Idan ka dawo wajen maganar mutunci, wato wannan wajen maganar wahalan take nan muke magana. Ka dawo cikin wajen maganar mutunci da kamewa a ƙasashen Turai. Dole ne irin wannan magana ba ta da ko daɗin faɗa balle daɗin ji. Amma kamar yadda na faɗi da farko, su turawan da yake kafofin watsa labarun nasu ne, in sun tashi abin da suke son gaya mana ne za su gaya mana. In ka buɗe rediyon BBC kowa ya sani kamar a makwabtanka ne BBC take, saboda kalau take ba wani magana. To irin wannan ba za su faɗa ba, in a talabijin ne a satellite ba za su nuna ba. Amma akwai mujallu musamman irin mujallun fasikanci a ƙasashen su. Za ka ga mutum ne matarsa ce wai ya aure ta ne, amma zai buga hotonta tsirara kamar da na faɗi da farko, dan dai a sani ne magana ko daɗin faɗa wallahi ba ta da shi balle daɗin ji. Amma saboda irin yadda ake ruɗan ƴaƴan musulmi wai su ƙoƙari su koyi da turawa, to ba daidai ba ne abin da turawa suke yi, wani abin ba za su iya ba, kuma amma ba za a nuna musu ba za su iya ba sai sun riga sun yi wanda in sun zo nan dole su yi sauran ma. Mutum sai ya buga hoton matarsa tsirara a cikin irin waɗannan mujallu, ya buga lambar telefon ɗinsa, duk mai kwaɗayin irin wannan mace to maza ya kira wannan lambar waya dan yayi arrangement da mijinta ran da za su zo su yi lalata da ita. A'udhu billahi. Wallahi yana faruwa a Turai. In ya buga waya suka daidaita, al'ada ne ya riga zama al'ada, ba wai wani abu ne wanda gashi ba. In suka zo, shi wanda zai kawo ziyara dama shi ma zai zo da tasa matar. To sai su lalace da miji mai kawo ziyara da mijin da matar wanda aka kawo ziyara, su lalace a gaban waɗannan su biyu suna kallo. In sun gama lalace wasu, su ma su tashi su irin wannan a gaban waɗannan suna kallo. Idan ana so sai kuma a sa rana dan aje gidan waɗanda yau su kuma su suka zo wannan gidan. Wallahi yana faruwa. Don Allah jama'a wa yake san irin wannan? To fa in sun ɗauko mutum sai sun kawo shi inda daga nan dole sa ne ya yarda. Maganar shari'ar musulunci nan da ake yi a Najeriya kuke jin ba sa so, ba sa so ƙasashen Turai. Abin da ke damu su a cikin ta, shi musulunci gyara wuri yake yi, ba wai ɓarawo yayi sata an yanke hannunsa ne dame su ba, su ai suna harbe shi, bayanin da shi yake yi mana. Yanzu haka Amerika akwai jihohin wallahi da suke kashe dan adam, capital punishment, akwai jihohin da ba sa yi, amma akwai jihohin da suke yi. Kuma hanyoyin kisan nan akwai hanyoyin da wasu kila musulunci zai ji tausayin dan adam ba zai yarda da wannan kisa ba.
Akwai lethal injection da ake faɗi, wato wanda a kwantar da mutum akan gado, a ɗaure shi akan gadon asibiti, sai a sa masa robobi kamar za a yi masa irin ɗiga ruwa ɗin nan da ake yi, shikenan sai a sako poison ya zai kashe shi, hukuncin kisa ne. Akwai wanda za a rataye ka ka mutu. Akwai wanda za a sa electrical chair, wato electrocution suke kiransa, a sa ka kan kujera irin wannan ka zauna, amma za a aske kanka, za a aske ɗaya daga cikin kafafunka. In an aske kafar sai a kawo wani abu a ɗaura wa kafar da aka aske, a kawo wata hula ta kwano a sa wa kanka, to sai a riƙa kunna wuta ana kashewa har ranka ya fita. Ya dogara dai wani laifi kai shine zai faɗi rataye ka za a yi, kujerar lantarki za a saka, ko lethal injection za a yi maka, poison. Suna yi har gobe. To a nan su duka ba wannan ne ya dame su ba, a'a, musulunci shi gyara wuri yake yi. Ma'anan gyara wuri in an ce shari'ar musulunci, ai tukun da farko in ka ji wani yayi zina ana son a yi masa hukunci, dan Allah mutum yana zina shi kadai ne? To ita shari'ar musulunci ba ta ba wa gidan karuwai license yayi operation. Da za a shari'ar musulunci sai a ce karuwai ku rufe ku tashi. Dan Allah ina ka gama mutum yayi zina balle a zo a yi masa wani irin hukunci za a yi masa? Ai bai samu damar balle yayi. Idan ka ji mutum ya sha giya, ba shi ya saro ta ya kasa ta sannan yake sayo kansa kadan kadan ba, wani ne ya sayo ta shi kuma yake saya a wurinsa. Shari'ar musulunci sai ta rufe shagunan giya gabaki ɗaya, zaka mai sha ya nema ma bai samu ba. Ɗazun da ake ba mu labari wani mutum ba musulmi ba ne, wai suna jihar Zamfara ne da shi da matarsa, dukkan su ba musulmi ba ne. Amma matar wani wata daga cikin ko kawayenta ne watakila ta tambaye ta, ya kuke a jihar Zamfara? Tace wallahi mun gode wa Allah jihar Zamfara. Yaya? Tace gaskiya ne, mijina da kafin ai shari'ar musuluncin nan in ya samo kuɗin sa na albashi kwana 3 nake ban gaishe ba, yana can gidajen giya da gidajen lalacewa da gidajen mata. Tace amma yanzu da ya karɓo albashinsa sai ya zo sai mun lissafa kuɗin cefa ne gabaki ɗaya har da ya sake karɓo albashi sannan ya tashi da sauran. To don Allah jama'ar musulunci wannan, jama'ar musulmi wannan bai nuna maka mai shari'ar musulunci take yi ba? Ta gyara wuri ya zama babu mazinaci don ba halin zinan, ba mashayin giya saboda ba giyar, sata ma in kaga mutum yayi sata to matsuwa ce ta same shi. Kowa yana so a gashi dan adam ne mai mutunci, shi ma ya daga kansa kamar kowa, amma ana nuna shi barawo shi ma baya so, an yanke hannunsa barawo shi ma baya so. To me ta na abin cika shi yasa a tsarin abin da kake ji turawa suna kawowa suna tallansa da cewa su suna da tsarin social benefit, wato in mutum ya rasa aiki ma za a riƙa biyan sa kuɗi har lokacin da ya sake samun aiki. Shi wannan ɗin riga suke yi a wajen musulunci suka ɗauke shi. Nasu in kana aikin za a karɓi 40% na abin da kake karɓa da sunan haraji. Ran da ka rasa aikin kuma shikenan sai a ce ka rasa kenan, za a baka kaɗan. To sai dai mun zo mu ɗora kan karatunmu na gaba insha Allah. Allah ya mana gafara, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana zaman lafiyar mu.
Daga Malam Musa sai wanda Allah ya so zuwa ga Shehu ga da kun yanzu 200, ina fata za a yi ma iyayen addu'a.
Allah ya saka masa da alheri insha Allah. Za a yarda, an yarda sunan zai shiga insha Allah.
Wannan kuma zuwa ga Shehu ne daga Shehu, daga kwamitin neman taimakon ginin masallaci a ƙarƙashin jagoranci Shehu Usman Muhammad Jumari Zun zuwa ga Shehu. Bayan gaisuwa mai yawa da ladabi da kuma biyayya zuwa gare ka da dukkan sauran almajiranka, tare da fatan kana nan lafiya, amin. Bayan haka ya zo muna roƙonka da ka sanar da dukkan sauran musulmi muna neman taimako na kuɗi ko kayan aiki domin ci gaba da ginin masallacin Juma'a da ke garin Zuntu wanda yanzu ake sabanta gininsa. Muna fata sai zai taimaka a samun sadaka fi sabilillahi. Allah ya ƙara maka tsawon rai da ƙoshin lafiya, amin.
Albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kwanan shi, Allah ya kwanan, Allah ya kwanan sa.
Shehu Usman Muhammad Jumare.
To kowa ya ji wannan dai ga sanar wannan kenan, mutanen Zumtu suna so za su sabunta masallacin Juma'a. Duk wanda yake daman taimakawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gina wa Allah daki kamar shekar tsuntsu, Allah zai gina masa gida a aljanna. Shekar tsuntsu wato kamar birki ɗaya, kamar block ɗaya kenan na dunkulen nan, to balle daki guda.
Zuwa ga shi daga Abdullahi Sa'idu sabo na sabon kasa ne ku sabo ofisa kafin daga gamin ƙofar Katsina State zuwa ga shi bayan gaisuwa, assalamu alaikum, ina godiya ga Allah ta'ala da ya baka lafiya da zaman lafiya tare da iyalanka baki da, ma'ana ya baka zaman tare da iyalanka baki da. Shehu, muna ma Allah godiya da ya mana baiwa da kai da yadda kake bayyana gaskiya filla filla da kuma yi mana jagoranci akan sha'anin ɗariƙar Tijaniya. Saboda haka ne ma muke maka godiyar mu ƴan ɗariƙu ƴan ɗariƙa na garin sabuwar ƙasa. Muna roƙon Shehu ya yi mana addu'a ta musamman da kuma ƙaramar hukumar Kafur da jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Muna gode maka, Allah ya saka maka da alheri.
Amin. Allah ya biya bukatun su yadda suke wannan addu'a. Allah ya biya bukatun su, Allah ya biya bukatun dukkan musulmi. Allah ya kiyaye musulmi.
Amin. Allah sai kuma ta ƙarshe a Muna so a yi mana bayani yadda ake fidda zakkar kono ne. Wani ce wani hannunsa da girma, wani hannunsa ba girma, ya za a yi fitar?
Ba sai a nemi mudu ba wanda za a auna mudun da yake madaidaici.
Alhamdulillah.
Shi za a daidaita a kansa.
Alhamdulillah.
In mutum ya shayar da kansa ne, a cikin kowane 20 zai ba da buhu ɗaya in buhuna ne. In dammuna ne, a cikin kowane dami 20 ɗaya in shi shayar da kansa. In kuma ruwan sama ne shayar, wannan da yake aunawa ake yin buhu ne kenan, kowane buhu 10 za a ba da buhu ɗaya in ruwan sama ne shayar. Zakar fidda kai, eh, zakar fidda kai ai akwai mudun fidda kai da ake sayarwa, ai amfani da shi mana. Kuma masu faɗin da hannu din za a yi suna cewa mai matsakaicin hannu, ba mai manyan tafuka ba, mai ƙanana ba. Masu karɓan ɗariƙa, in mutum zai shiga ɗariƙa ga sharaɗi. In mutum zai shiga ɗariƙa ga sharaɗi, mutum ya shiga ba zai fita ba, ba zai haɗa da wata ɗariƙa ba, ba zai ziyarci wani wali, ba zai ziyarci wani wali ba sai ba Tijjani, ba zai ziyarci wani ba sai Tijjanawa, da sallah cikin jama'a, zai kula da haƙƙin iyayensa, ba zai sha taba ba. Kun karɓi sharaɗi? Kawo hannunka, na baka ɗariƙa Shehu Tijjani da izinin Shehu Tijjani, ka ce ka karɓa, ka ce alhamdulillah, Allah sa ta amfane ka. Na baka ɗariƙa Shehu Tijjani da izinin Shehu Tijjani, ka ce ka karɓa, ka ce alhamdulillah, Allah sa ta amfane ka. Na baka ɗariƙa Shehu Tijjani da izinin Shehu Tijjani, ka ce ka karɓa, Allah sa ta amfane ka. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana zaman lafiyar mu, Allah ya kiyaye Najeriya, Allah ya kiyaye Najeriya, Allah ya kiyaye Najeriya, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye musulmi duk inda suke. Allah ya karfafi musulmi, Allah ya karfafi musulunci, masu maka musulunci Allah ya taimake su. Allah kare kafiri, Allah kare kafirci. Shi Allah ya saka masa da alheri, Allah ya dawo da shi lafiya, albarka ne sallallahu alaihi wasallam, ya same mu lafiya. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين, صراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين, آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.